To al'umma, a game da halin da ake ciki yanzu, a game da halin abubuwan da ke faruwa da a Gabas ta Tsakiya ta yaƙi da ake fafatawa tsakanin Iran da tsakanin Amerika, Isra'ila da Iran, wanda zuwa yanzu kowa ya san cewa an samu tsagaita wuta. To amma kuma ana ta musayar yawu ta yacce za a yi a samu sulhu da sauran abubuwan da suke faruwa a mashigar Hormuz, wanda ake ƙoƙarin kai wa juna hari kuma a mashigar Hormuz, wanda bayan haka Iran ta ƙara kai wasu hare-hare, ta ƙara kai hare-hare ga Dubai, wato United Arab Emirates ta ƙara kai wasu hare-hare, wanda in Allah ya yarda za ku ji dalilin da yasa Iran take ƙara yawaita kai hare-hare kan ƙasar Dubai ɗin kenan, wanda kuma za ku ji abubuwan da yanzu haka yake faruwa a mashigar Hormuz sakamakon yaƙin cacar baka da ake tsakanin Iran da Amerika. Insha Allahu, ‘yan uwa, ga babban mai fashin baƙin nan, masani kuma akan diflomasiyar duniya, wato Sheikh da wato Bawa Kadiri. Insha Allahu za a ji cikakken bayani daga bakinsa.
Assalamu alaikum. Wai me yasa ƙasar Iran take yawan kaiwa ƙasar wato UAE Emirati attack? Wani ke mun ga abin da ya faru jiya a lokacin da suka kai wa wato Emirati ko UAE attack, kuma suka kai wani ɓangare na Oman attack. Sun kai wa, duk da ita UAE ta ce ta kakkaɓo wasu a missile ɗin da aka kai mata attack ɗin, amma akwai wanda suka yi landing, wato suka dira a inda suka dira a Fujairah, wajen area Fujairah. Area Fujairah wuri ne wanda ita Emirati, wato UAE kenan, take da wasu hanyoyi da take shigar da man fetur ba tare da an bi ta mashigin ruwa na Hormuz ba. To wataƙila target ɗin Iran ta hitting wannan wuri, tunda ita UAE tana iya shigar da man fetur, wato gangan mai, wato kusan 1.3 miliyan ganga a wannan hanya, kamar inda Saudi Arabia take da mashigin mai na wato East Western Pipelines da nan Al Ubaid, wanda ya linking har zuwa wato Yanbu Port. To mutane suna tambaya me yasa Iran take yawan kai wa UAE attack, wanda mun ga abin da ya faru jiya a lokacin da wato ita ƙasar Amurka ta nemi ta bankara ta shiga ta mashigin ruwa Hormuz, a inda ta ce za ta je ta abinda wani project da take cewa Project Freedom, wato ta fitar da jiragen mai da ko kuma tankokin man da suka zama trap, wato stranded, wanda suka kasa fita a wannan wuri na tekun Gulf. Za ta shiga ta je ta fitar da su da sauransu, wanda da shiganta akwai abubuwa da suka faru wanda ya jawo wannan hare-hare da ita Iran ta kai wa wato UAE da kuma Oman. Akwai abu da suka faru a wannan wuri, inda ita Iran ta ce a lokacin da jiragen Amurka suka zo za su wuce ta wurin, inda ita wato abin nan jiragen Amurka suka za su wuce ta wurin, ita Iran ta yi warning ɗinsu, wato ta gargaɗe su, inda take cewa kar su matso ta wannan wuri, wata restricted area, wato wurin da bai kamata su wuce ba, inda Iran ta ginda. So inda ita kuma su Amurka suka ci gaba tahowa, a inda Iran ta ce ta harba missile ma wannan jirage na Amurka, inda ita kuma Amurka ta ce ba yi haka ba, ba a harba ba. A inda ita kuma Amurka ta ce ta nutsar da jiragen Amurka guda shida na wato jiragen ruwa ƙanana wanda ake cewa speedboat, ta nutsar da su guda shida. To abin da ya faru shine ita Amurka ta musanta cewa wato Iran ta harbe ta da missile guda biyu, ita kuma Iran ta musanta cewa Amurka ta nutsar mata da jirage guda shida. To abin da ya faru daga ƙarshe, abin da muka fahimta shine Iran ta harbo missile amma na gargaɗi. Ta harba wa Amurka wannan jiragen Amurka amma na gargaɗi, ba wai da niyyar ta target ɗinsu ba, amma na gargaɗi, wato ka harbi dan ka tona tsakuwa, kada fa a zo kusa da kai fa, kada mu zo kusa da wannan. Abin da Iran ta yi kenan. A inda ita kuma Amurka ta ce ta nutsar da jirage guda shida, amma ita Iran ta ce ba haka ba. To na ga muku akan yi haka da lokacin da ake yaƙin cacan baka ko kuma ake yaƙi, akan samu irin wannan situation ɗin, wanda ya ce amma wannan kaza, wanda ya ce ba haka ba. So sai subject to verification.
To, abin da ya faru kenan a wannan wuri. To, a wannan teku din, inda muke tabbayan shine me yasa ƙasar wato Iran take yawan kai wa UAE attack. To, akwai dalilai daban-daban. Idan muna so mu fahimci wannan situation din, mu fahimci abin da ya sa Iran, ko da aka yi wannan yaƙin kwana 40 din, ai attack din da ƙasar wato Iran ta kai wa UAE ya fi attack din da ta kai wa Saudi Arabia, ya fi attack din ta kai wa Israel, ya fi attack din ta kai wa Saudi Arabia, ya fi attack din ta kai wa sauran ƙasashe, hatta ma Israel ya fi attack din ta kai. Wato Iran ta kai wa UAE attack, Emirati attack fiye da yadda ta kai wa Israel. Me yasa? Me yake faruwa tsakanin Iran da UAE, wato Emirati ko kuma Dubai da sauransu yadda kuke ci? To, wato in kana so ka fahimci wannan abu, dole ka ɗauko tarihi. Shi yasa ni nake yawan ga muku, idan kuna so ku fahimci yadda abubuwa suke, ku ɗauko tarihi, ku ɗauko abubuwa da suka faru a baya, sannan ku zo ku haɗe da yanzu, sai ku tashi, sai ku ga exactly ga abin da kuke so ku ga dalili. Amma in ka ce za ka lura, za ka yi la'akari da abin da ya faru ne yanzu yanzu, to ba za ka fahimci koma mene ba, za ka shiga sarƙaƙiya. Shi yasa muke yawan kawo reference, muke yawan referring. Yawwa, to abin da ya faru, sai mu ɗauko tun daga 1971, a lokacin da ƙasar Birtaniya ta ba UAE 'yancin kai a 1971. To, a daidai wani lokaci mashigin ruwa na Hormuz ba a fitar da wato taswirarsa ba da kyau. Kamar yadda na gaya muku abin da ya faru a Kashmir, ba a fitar da taswirar Kashmir da kyau ba, wani ɓangare Kashmir yake, India ne ko Pakistan, shi ya jawo rigimar India da Pakistan har yau. Bakassi Peninsula, da aka tashi fitar da taswirar Nigeria da Kamaru, ba a fitar da taswirar Bakassi Peninsula kyau, ya jawo yaƙe-yaƙe tsakanin Najeriya da Kamaru, sai da aka je kotun duniya. To, irin wannan abu ne ke so ku riƙa fahimta, a riƙa kawo references abin da ya faru. To, a lokacin nan, a lokacin da aka ba wa UAE yancin kai, Iran sai ta wuf, sai ta je ta mamaye. Akwai tsibiri-tsibiri guda takwas a mashigin ruwa na Hormuz, sai Iran guda tara, sai Iran ta guda takwas kai, sai Iran ta kama guda bakwai, ita kuma UAE ta riƙe guda ɗaya. A yadda UAE ta ce a cikin guda bakwai nan da Iran ta mamaye akwai wato Babban Tunb, wato tsibiri ne ana ce mai Babban Tunb, akwai kuma Ƙaramin Tunb, shi ma tsibiri ne, akwai kuma Abu Musa, shi ma tsibiri ne, inda Iran ta kwa inda UAE ta ce nata ne. Wannan tsibiran da Iran ta karɓa nata ne. A 1971, ina kai ku baya kenan, 1971, aka yi wani kware-kwaren yaƙi tsakanin Iran da UAE a 1971. So ina so ku fara fahimta tun daga nan. To, aka zo dai har yanzu case ɗin yana nan a Majalisar Ɗinkin Duniya na wannan tsibirai ɗin har yanzu. To, aka zo ana nan ana nan, wato ita Iran ta zo ta marking ɗin UAE a matsayin ƙasa da ba sa ga maciji, saboda tun a wannan tsibirai ɗin an yi yaƙi kuma sun kashe juna. Sannan aka zo issue na wato a lokacin da ta yi joining hannu da ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Bahrain da ƙasar Egypt, inda suka yi joining hannu suka ƙaƙaba wa Qatar takunkumi, saboda suna zargin Qatar tana sponsoring ɗin Alƙa'ida, sannan kuma suna zargin Qatar da alaƙa da Iran. Na gaya muku, a duk cikin ƙasashen Larabawa Sunni babu ƙasar da take da alaƙa da Iran irin Qatar. Shi yasa lokacin da aka riƙa kai attack, in lokacin da Iran ta riƙa kai wa Qatar attack, mutane suka riƙa cewa har da Qatar ma, saboda alaƙar da ke Qatar da Iran. A lokacin da UAE, Saudi Arabia, Bahrain, Egypt suka haɗa kai suka ƙaƙaba wa Qatar takunkumi saboda alaƙar ta da Iran, aka takunkumin shekara da shekaru tun 2017, sai a 2021 aka sasanta su, inda Amurka da Kuwait suka sa. So kun ga wannan abu da ya faru kenan, inda aka ƙaƙaba wa Qatar takunkumi akan Iran, a takunkumin tattalin arziki, takunkumin boda, takunkumin aka rufe boda da ƙasa, aka rufe boda na sea, aka rufe boda na sama, aka takunkumi, aka hana, aka yanke alaƙa da ita. Sai a 2021, a lokacin da aka yi wani yarjejeniya da ake cewa Al'ula Arrangement or Declaration, Al'ula Declaration of 1921, inda aka dawo da su shirin, aka dawo da su aka bana. So wannan akwai wannan shi ma UAE tana ciki.
Sannan akwai issue na Abraham Accord, a lokacin da ita UAE ta rattaba hannu Abraham Accord. Wato Abraham Accord wani yarjejeniya ne wanda Donald Trump ya kawo a 2020, wanda ya sa UAE ta rattaba hannu ta dawo da alaƙa da ƙasar Isra'il. To shi ma wannan Iran tana mai kallon ta ya za ta haɗa alaƙa da maƙiyarta, wato UAE ta haɗa alaƙa da Iran da Isra'il a wannan Abraham Accord ɗin. Sannan kwanan nan kuma ga inda ita UAE ta ƙara gayyato Amurka, Isra'il su zo su kafa wani alaƙa na soja, inda har ta sa mata Iron Dome. Wannan ma ya ɓata wa Iran rai, wanda Iran tana kallon cewa UAE tana alaƙa da ƙasar Isra'il kuma bayan suna gaba da ƙasar Isra'il. Kun ga wannan irin abu ne nake ga muku, hatta Amurka tana da irin wannan hali, hatta Russia suna da irin wannan hali. Abin da ya sa Russia kenan ta afka wa Ukraine, ta ya za a yi Ukraine ta shiga NATO, ta ya za a yi Ukraine ta yi kaza, saboda tana kusa da ita ma Iran. Ita ma irin abin da take tambaya kenan, ta ya za a yi UAE ta alaƙa da kaza, ta yi UAE ta kaza, inda America take cewa ta ya za a yi Venezuela su kaza, ta ya za a yi Cuba su kaza bayan su kaza kaza ne. To duk irin siyasar duniya da nake so ku riƙa fahimta kenan, strategic interest. Strategic interest yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Iran take kai wa UAE hare-hare. Strategic interest.
To jama'a, an ji fashin baƙi daga bakin masanin diflomasiyyar duniya akan halin da ake ciki yanzu a Gabas ta Tsakiya, a yayin da an ji yacce Bawa Ƙadiri ya bayyana dalilan da ya sa Iran take yawaita kaiwa ƙasar Dubai, wato United Arab Emirates, hare-hare, da kuma yacce fafatawar da ake yi ta baka tsakanin Amerika da Iran a mashigar Hormuz. Jama'a, me za ku ce a wannan bayani da Dr. Bawa Kadiri akan wannan abubuwan da yake faruwa? Me ra'ayinku kuma me kuke da shi na faɗi akan wannan bayanai ne Dr. Bawa Kadiri? A ci gaba da kasancewa da mu, insha Allah za mu dinga kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa. Assalamu alaikum.